على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Yau muna nawa ga wata na Sha'ban? 17 ga watan Sha'ban, hijira 1442, ko wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2021. Wannan ɗan hatsa-hatsan da yake yi a nan ne kawai yake, ban san me dalili ba, ko sabis ne ko wani abu makamancin haka. To ala hayyi halin, yan uwa, sanarwa ta gabata cewan a cire sanarwa ta gabata. Yau insha Allah ta'ala za mu tattauna akan wato raddin da Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu ya yi wa Ibn Taymiyata. Duk da a taƙaice raddin yake wato akan kasa tauhidi da ya gida uku. Kasa tauhidi gida uku, wato a taƙaice dai a ce tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma wa sifat. A wannan Sharif ya kira shi da sunan bid'a ne. A duba littafi wanda muke yawan amfani da shi wajen sharhin matsaloli na shi wannan littafi Halul Masail, wato littafin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu mai suna Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad. Sunan littafin kenan, Al-Iqtisad fi Tashihi Qawaid al-I'tiqad. To a juz'i na 1 shafi na 129, Maulana Sharif radiyallahu anhu ya yi wani unwani, ya ce bid'atu taqsimit tauhid, bid'atu taqsimit tauhid, wato bid'a ta kasa tauhidi gida uku. Bid'atu taqsimit tauhid, bid'a ta kasa tauhidi gida uku. Maulana Sharif ya ce ilam, ka sani, anna aqidata salafi fi tauhidi, aqidan salafus salih a cikin tauhidi, hiya ma suqunahu ilaika, shine abinda muka koro shi zuwa gare ka, fi abawabil aqidati, a cikin babobi na aqida, min kalami a'immati tauhidi, daga zancen jagorori na malaman tauhidi, minas salafi, daga salaf, wal khalafi, da mamaya. Ma'ana tun daga sahabbai Allah ƙara musu yadda, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, zuwa wanda suka zo bayansu. Wannan abin da muka koro shi shine aqidar salafus salih a cikin sha'anin aqida, a cikin sha'anin tauhidi. Idan an lura, kusan halkoki guda 11 da muka yi na wannan karatu na Halul Masail, muna yin magana ne akan al'imanu billahi, ko imani da Allah nan. Sai muka faɗi cewa ga wasu sufofi da suke wajibabbu, ga wasu da suke korarru, sannan ga wasu da suke ja'izai. Duka Mun ƙare wannan karatun cikin littafin Hallul Masail, a sai muke neman agaji da wannan littafi na Maulana Sharif, muna samun ƙarin bayani a kai. To sai Sharif ya ce, to abin duk da muka biya ɗin nan tun daga wato halka kusan ta biyu ne ko ta uku muka fara bayanin imani da Allah, to wannan Sharif ya ce shine tauhidi wanda salaf suke kai da khalaf. Ya ce wasa yattadihu zalika bi jala'in inda muraja'ati ma taqaddama, yayin da ka bibiyi abin da ya gabata, wa bi muraja'ati mu'allafatihim, da muraja'ar littattafan wanda suka gabata, to zaka ga haka kuru-kuru babu littafin wanda zaka ga ya kasa tauhidi gida uku a wanda suka shuɗe ɗin nan wanda na faɗa maka. Shi ne Sharif ya ce wa laysa hunaka taqsimun litauhidi ila tauhidi rububiyyatin wa tauhidi uluhiyyatin wa tauhidi asma'in wa sifatin. Ba wani littafi na malaman da suka gabata da zaka ga an raba tauhidi, wai wani tauhidin rububiyya, wai tauhidin uluhiyya, wai tauhidin asma da sifat. Sharif ya ce amma ka koma ka je ka ga zantukan malaman da suka gabata, sannan ka koma ka je ka duba littattafan malaman da suka gabata, ka je ka gani babu wani wanda ya taɓa cewa tauhidi ya kasu gida uku: tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma was sifat. Sai Sharif ya ce ma'a anna zalika qad intashara mu'akhkharan, tare da cewar kasa tauhidi gida uku yanzu ya yaɗu a wannan daga baya. Kasa tauhidi gida uku yanzu ya yaɗu daga baya. Bari har manhajinmu na Najeriya, musamman Arewa, tauhidin Ash'ariya shine tauhidin da yake cikin syllabus. Amma Allah mutanen nan sun shiga sun fita sun saka tauhidin kasa Allah uku, Allah mutum ne. Dan Ibnu Taymiya yana cewa Allah jiki ne, ya ce duk abin da ba jiki ba ai babu ne. Kaga mu shi yasa ake tuhumarsa da tajsimi, mujassimi ne, yana jassama Allah. Wanda faɗi ya ce Allah jiki ne, to ya kamanta Allah da halittarsa, domin mu ma jiki ne ga mu. Shi ko Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un. Ala ayyi halin ya dage cewa shi sai ya kamanta Allah da halittarsa. Da haka ya ɗauki lafazai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfani da su wanda ake ce musu, wato wanda bayan Allah suke ce musu mutashabihai, shi ya dage sai ya tafiyar da su akan zahirinsu. Bari ma dai wani lokacin sai ya ce zai kwatanta yadda yake a cikin littafinsa Bayanu Talbisil Jahamiya, juz'i na 1 shafi na 251, ya ce wa ma la yakunu jisman la yakunu illa ma'duman, abinda duk ba jiki ba ne to babu ne. Kaga kenan Allah jiki ne, in aka ce ba jiki ba ne babu ne. Kaga mujassim ne Ibnu Taymiya, in dai ba kafin ya rasu ya tuba daga dan mutum ne mai yawan wato yayi magana ya janye, yayi magana ya janye, musamman an daure shi, dan an daure shi kusan su 14 ana daure shi a prison, sai an daure shi akan wata katobara da yayi. Malaman zamanin sun yi fatawa da cewa a daure shi, sai a daure shi sai ya fito an tsiye shi, sai kuma ya janye maganganun da ya, sai can kuma ya koma ɓangaro wata. A ƙarshe dai maganar da ya wadda a ita ya mutu a birsin ita ce maganar da ya ce ziyara Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kulle daga ƙasar ka zuwa Madina, ka kulle ka tafi da niyyar ziyara Annabi haramun ne. Wanda ya tafi haka da niyyar haka sako yake yi, ko ƙasar bai halatta yi ba, da tafiyarsa da tafiyar mai shan giya duk ɗaya. To a wannan ne wannan malaman zamani suka ɗaure shi a birsin, a ita ya mutu bai fito ba. To ita ma ya yi taraju'i bai taraju'i ba, wannan kuma Allahu a'lamu. To da haka wato dole ya dage. Akwai lokacin da shi Alhafiz Ibn Hajar ya ce ya tashi kan mimbari, shi Ibn Taymiyya an tambaye shi ya Allah yake saukowa wai a sulusin dare, ya sauko daga mimbari ya ce kamar yadda na sauko ɗin nan haka Allah yake saukowa, kan zuli haza. Da haka shi Alhafiz Ibn Hajar ya ce don haka ake tuhumansa da zandaka, cewa zindiki ne, wasu suke tuhumarsa da wannan saboda ya kwatanta wannan, kuma ya harɗe kafarsa ya yi zama irin na waɗanda ya ce haka Allah yake zaune a al'arshi, a uzu billahi. Wanda wannan duka Cin karo ne da faɗin Allah laisa kamithli, da faɗin Allah da ya ce laisa kamithlihi shay'un. A cikin haka akwai kamanta Allah da halittarsa. To daga cikin wannan sharri da ya watso wa duniya shine wannan wato kasa tauhidi gida uku. Kuma tauhidin nan gida uku da aka sa, shikenan mutanen nan sun shiga sun fita. Yanzu ga abin da aka aje a koya na tauhidin Asha'ira, amma yanzu sun zo sun saka a syllabus ɗinmu na makarantu, littafin Ibnu Abdul Wahhab ake koyawa, shi suke sawa na tauhidi, wanda duk wayannan aqidin ne na cewa Allah mutum yana da hannu, Allah yana saukowa, Allah yana yin kaza, Allah yana yin kaza, Allah yana da kaza, duk ana kamanta Allah da halitta. Wannan ake sawa wato mutane su yadda da shi, su yi koyi da shi. Da haka Maulana Sharif ya ce ma anna zalika qad intashara mu'akhkharan li mujarradi mujarati mawdati taqlidi Ibn Taymiyyah, saboda kawai tsuran tafiya akan gwadaben da Ibn Taymiyyah ya tafi, gwadaben kwaikwayon Ibn Taymiyyah. Suna tuhuman masu bin shi, suna tuhuman mu da taqlidi. Wallahi mu ba muqallidai ba ne, ba muqallidai ba ne wai cewa kawai idan mu a rufe wai inda kai, wallahi su ba haka suke ba. Duk abin da suka gani suna sa shi a ma'auni. Shehu Tijjani haka ya gaya mana radiyallahu anhu, idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar fama wafaqa fa'malu bihi wa ma khalafa fatruku. In kun ji ni an ce na faɗa abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a. Abin da ya dace ni na faɗa, abin da bai dace ba ku watsi da shi. Abin da bai dace da mizanin shari'a ba, bai dace da Qur'ani, bai dace da hadisi ba, ku yi watsi da shi. Amma su ne muƙallidai. Wannan Ibnu Taymiyyah duk inda yayi nan suke bin shi. In ka ji an saki Ibnu Taymiyyah, to ya yabi maulidi. To na ya ce Ibnu Taymiyyah ai ba mutum ba ne, zai iya kuskure, zai iya maulidi ya ba. Amma inda ya kabar da bayan Allah ya ce ana tare da shi, na ai ga abin da Shehul Islam ko abin da ya faɗa ya saba wa hadisi ko ya saba aya, za su rintsa ido shi za su yi saboda Ibnu Taymiyyah. Da haka zaka ji a cikin waliyai masu bin Ibnu Taymiyyah suna yaban Shehu Abdul Qadir Al-Jilani radiyallahu anhu. Me yasa? Saboda Ibnu Taymiyyah ya yabe shi. Sannan kuma suna zagin Ibnu al-Arabi, Ibnu Arabi ko Ibnu al-Arabi din ma Al-Hatimi, suna zagin shi saboda Ibnu Taymiyyah ya soke shi. Shikenan zancen. Ba za su je su duba su ga shi wannan Ibnu Arabi wane ne shi, ya tarihinsa, me gaskiyan tuhuman da Ibnu Taymiyyah yake akan shi, abubuwan da ya faɗa a kan shi, su je su duba ga littafansa na haka ne abin nan. A kawai tun da Shehul Islam ya soke shi kenan. Saboda haka su ne muƙallidai. Sannan da ya zo ya kasa tauhidin nan gida uku, kawai suka bi shi akai, ba aya ba hadisi, babu zancen sahabi, babu zancen tabi'i, babu zancen attabi'u tabi'ina akan kasa tauhidi uku. Amma tunda Ibnu Taymiyyah ne ya kasa, kawai mun ji mun bi. Su ne muƙallidai, ba kuma dalili ba hujja. Da haka Sharif ya ce kawai takalidin Ibnu Taymiyyah wa ansaris salafiyyar mu'asira, da mataimakan salafiyya ta zamani. Kaji Sharif ya ce salafiya amma fa 'yan zamani, ba salafiya ta sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ba, a'a salafiya 'yan zamani wadda take wato cike da raba kan musulmi, cike da son zuciya, wato cike da yada gaba da kiyayya tsakanin musulmi, salafiyar zamani dai, da kuma nuna cewa a rage darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ai iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, a faɗi abubuwa ne marasa daɗi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke faɗa. To ita ce salafiya 'yar zamani wannan. Shari'a aka yi kira ta. Da haka wannan da suke cewa salafiyawa, salafiyawa suna faɗan wannan suna, to salafiya ce amma ta zamani, in ji Sharif, ba salafiyar Allah da Annabi ba. Wato ta yawwa yawwa, wannan ta 'yan duniya ba ta mutanen kirki ta ba. Wannan 'yan duniya yawon maula, yawon waye da waye duka ita ce. A je ofis din wannan ɗan siyasa, a je ita wannan salafiya ba haka sahabbai suke ba. Salafiya ta gaske ta su Uwaisul Qarni, sai na Umar ya ce ala aktubu laka ila amilaha, ku ba za ka koma ba na rubuta maka takarda zuwa gwamnan Kuba ba. Yace ni ba na son muhalada da sarakuna. Yace in zauna cikin gabara'in nasi shine mafi soyuwa gare ni daga in je in muhalada da sarakuna.
Da gwamnati. Amma kai yau kana ofis ɗin wannan, kana ofis ɗin wannan ɗan siyasa, gobe kana ofishin wannan ɗan siyasa da takarda, kuma ka raina mutane ka fito ka ce wai kai ɗan salafiya ne. Ga yadda salafiya suke. Wannan ba ne waye ba aka ce ba na rubuta maka ka je gurin gwamnan Kufa ba ka je ka karɓi wani, ya ce baya so, shi ya zauna cikin talakawa shi ya fi so. Amma kai da ka samu kuɗi shikenan, wa'azin ma cikin talaka ka daina yi, sai an lalabo masu ɗan armashi armashi saboda kan talaka su zo su ɗan samu wani abu. Ka gani? To shi yasa Sharif ya ce salafiyal mu'asira, sai ya ce walaqad ibtada'a Ibnu Taymiyyah al-qawla, walaqad ibtada'a Ibnu Taymiyyah al-qawla bil farqi fit tauhidi bayna tauhid al-uluhiyyati war rububiyyati wal asma'i was sifat. Wallahi inji Sharif, wallahi haƙiƙa Ibnu Taymiyyah ya kawo biɗa faɗinsa cewan tauhidi ya rabu gida uku, tauhidin uluhiyya da rububiyya da asma'i was sifat. Wannan wallahi biɗa ne inji Sharif. Yace li yatasanna lahul qawl, abinda dama mun faɗa a wancan satin muka ce za mu faɗi wata ɓoyayyar bakar manufar Ibnu Taymiya ta kasa tauhidi gida uku. Gata Sharif ya faɗa, yace ya kasa tauhidi gida uku ne dan me? Li yatasanna lahul qawl bi anna khasumahu wa hum jamhurul umma al-islamiyya fi tawassulihim wa tabarrukihim bil anbiya'i wal awliya'i مثل المشركين الذين وحدوا توحيد الربوبية ولكن ذلك لم ينجهم لأنهم يشركون في توحيد الألوهية، وهذا كلام غير صحيح ومصادرة على المطلوب. ولا شريف ابن تيمية kirkiri wannan kasa tauhidin guda uku ne don ya samu dama ya ci abokan jayayyarsa su ne jamhurin al'ummar musulmi, dan shi ne shazi. Shazi, ka san shazi ai salu ko baka san shazi ba? In an ce shazi shine wanda dandazan al'ummar musulmi suna nan suka yi dama, shi kuma ya zo ya hagu ya saba musu. Sun tafi duk jamhurin al'ummar musulmi sun tafi akan wani gwadabe, shi kuma ya zo ya faɗi ya ce abin da suka tafi kai ba daidai ba ne, ga wani shine daidai, ya faɗi saɓanin yadda suka tafi, shi ake cewa shazi. Don haka al'ustazu Doktor Aliyu Juma'a ya ce Ibnu Taimiyya shazi ne a wannan matsala. Ibnu Taimiyya ya ƙirƙiri kasa tauhidi guda uku ne don ya ce abokanan faɗansa su ne jamhurin al'ummar musulmi cikin yin tawassulinsu da neman albarkarsu da annabawa da waliyai, dan yana so ya kwatanta su da mushrikai, ya ce ai duk kamar mushrikai suke, wanda ya tawassuli da annabi mushriki ne, wanda ya nemi albarkan annabi mushriki ne. Dan ya faɗa haka ne ya kasa tauhidi gida uku. Ma'ana dai sai ya kamanta wanda suke tawassuli da annabawa da wanda suke tawassuli da waliyai, sai ya kamanta su da allazina wahadu tauhidar rububiyya. Wai su mushrikai ai sun kade ta Allah, wai suna da tauhidin rububiyya, wai sun yadda Allah ne ya yi su, sun yadda Allah shi ya yi sama, Allah shi ya yi ƙasa. Wala in sa'alta man khalaqa samawati la yaquluna la. Za su ce in ka tambaye su ai halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne. Saboda haka su ɗin nan sun yadda da tauhidin rububiyya, walakin zalika lam yunjihim, sai dai tauhidin rububiyyar nan kaɗai da suka yadda da shi ai ba zai tsirar da su ba, wuta za su shiga. Dan haka wanda ya yadda Allah shi ya sama ya ƙasa, amma kuma yake tawassuli da annabawa, yake tawassuli da bayin Allah, to kamansa kaman mushrikai ne, saboda wai ba su kaɗai ta Allah a bauta ba. Wai a manufan, a bakar manufa ta Ibnu Taymiya, tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a gunsa ibada ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya ce wanda suke yi mushrikai ne. Da haka sai ya kasa tauhidin nan gida uku dan ya rusa tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam da annabawa da kuma bayan Allah waliyai, da neman albarkar da ake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da neman albarka da ake da atharun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi a gunsa wai wannan ibada ne. Da haka ya zagi Abdullahi dan Umar a cikin littafinsa, wannan littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, ya zagi. Ai ka san zagi, sun an ce zagi wani zata yake a kutuntuma ashar irin ta wancananka, ba wannan ne kadai zagi ba. Ya ce akwai Abdullahi dan Umar, Imam al-Bukhari ya ka cikin sahihinsa cewa shi Abdullahi dan Umar Ya kasance yana kardadan guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nafila, yana tsayawa yayi nafila a gurin. Duk gurin da ya tabbatar manzon Allah yayi nafila daga hanyar Madina zuwa Makka, to Abdullahi dan Umar yana tsayawa. In ya tsaya shi ma sai lalubu gurin sai ya nafila. Ƙarshe dai da farko ya ba da mafita, ai wannan aiki na Abdullahi dan Umar, ai ƙarshe sai ta yi ai ma ya saba wa jamhurin sahabbai. Me mukhalafa? Shi a gunsa wai inda abu ne mai kyau, ai su sayyidina Abubakar ne za su yi, su Sayyidina Umar, waɗannan sun fi Abdullahi dan Umar a gurin Allah, dan haka ba su yi ba, dan haka ya saba wa jamhurin sahabbai. Haka ake cewa saba da yake yin wannan sallolin a guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nafila, yake karda dan guraren atharu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi sallah a gurin. Akwai wani sahabi da ya zo ya tuhume shi ya ce bai daidai ba, ko kuma akwai wani sahabi da ya ce yin hakan ya saba, da in Abdullahi dan Umar ya dage yayi za a ce ya saba wa jamhurin sahabbai. Haka ya tuhumi Abdullahi dan Umar cewa ya saba wa jamhur da wanda ke shi in yana so ya yada aqidarsa, Ibn Taymiyyah yana da wani hali, to baya kallon kowa a gabansa, kowaye ya shiga gabansa zai baje shi. Har Sayyidina Umar ya taba Sayyidina Umar, kamar yadda shi Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo cewa yayi kuskure a cikin mas'aloli, ya saba wa Qur'ani, ya saba, ya kuskuranta Sayyidina Ali ma, ya ce Sayyidina Ali ya yi kuskure a bisa mas'aloli saboda 17, ya saba Qur'ani, ya saba wa Qur'ani da hadisi a cikin ta. Kaji tsagera da rashin kunya. Da haka su kuma wayannan shikenan duk abin da inda ya tafi shikenan suna nan. To Sharif sai ya ce wa hadha kalamun ghairu sahih, wannan magana ta Ibn Taymiyyah wallahi ba ingantacciya bace, kuma tara mutane ne wa musadara alal matlub, kuma tara mutane ne gabarin su samu abin da ake nema. Li'annal mushrika, mu ji da kyau, domin da kuna zuwa, ana zuwa secondary, ana yin Islamic studies, yanzu an riga an juya an koma littattafan wahabiyanci, wayannan littattafan wanda suke cike a secondary, wanda suke a cikin syllabus din su ake koyawa. To mutum ya zama yana da makamin da zai riƙe kafin Allah ya juya lamarin. Ai wa tilkal ayyamu nudawiluha, a ka'ida tauhidin ash'ariyya ne. Saboda haka da farko za a fara cewa ayi tauhidin risala, kamar sai kaga kamar yabo ne, ai mai risala ai su bi ne abi zai. To akwai wani wato habuwa da ta sami shi abi zai cewa annahu fawqa arshil majid bi zati ɗin nan. To iya wannan yan manufar kurin ce za a ce ai tauhidin risala, tauhidin risala, saboda a nuna maka Allah jiki ne, yana nan harɗe a zaune akan al'arshi a sama, amma ba daga can yana gano kowa. Su Allah da suke bauta kenan, yana can sama ma ya zuro idansa a gunsu ba, ya zuro idansa haka kaman ƙwarya a gabanka da abin da yake ciki, ai duk kana gani. To shi ma Allah duka yana ganin mu daga can. A'udhu billahi, wannan haka su suke wa Allah kallo, suna kamanta Allah da mutum. Dan shi ake koyawa. Da haka Sharif ya ce li'annal mushrika la yusafu bit tauhid, mushriki kwata kwata ba a sifanta shi da tauhidi bi ayyi halin min al-ahwal, a kowane hali. Wa ina wani mushriki ya taba zama muwahhidi? Tunda ake Allah ya taba kiran mushriki mai tauhidi? Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kiran wanda yake mushriki wai tauhidi, wai har yana da wani juz'i na tauhidi, wai mushriki a ce wai muwahhidi ne yayi tauhidin rububiyya? Ba a taba jin inda Allah ya ce da mushriki muwahhidi ba, ba a taba jin inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mushriki mai tauhidi ba, sai a bakin Ibn Taymiyyah. Yace mushriki ba a sifanta shi da tauhidi a kowane hali. Fala yakunu shakhsu musliman muwahhidan, mutum ba zai taba zamowa musulmi mai kadaita Allah ba hatta yu'mina bi anna Allah wahidun fi dhatihi wa sifatihi wa af'ali. Ba za a taba cewa mutum mumini ba har sai mutum ya ba da gaskiya da cewa Allah shi ɗaya ne a zatinsa da sifarsa da aikinsa, kamar yadda muka gabatar a karatuttukanmu na halƙoƙin da suka gabata. Wa annahu wahdahu, kuma shi Allah shi kadai mustahiqqul lil ibadati, shi ya cancanta, ko mustahiqqul ibadati, ya cancanta abautawa bi haƙƙin da gaskiya. Wala yajuzu sarfu shay'in min al ibadati ila ghairi, sannan bai halatta a juyar da wani abu na ibada zuwa waninsa ba, amma ba tawassuli ba, amma ba neman albarka ba. Wannan ba ibada wai a ce wai ibada ake wani Allah in an yi tawassuli an ce Allah dan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar kaza, wai abunsa an bauta wa annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba haka ake nufi da ibada ba. To kama an tambayi Maulana Sharif, Sharif, menene ibada? Sai ce wal ibadatu, ita fa ibada, hiya muntahal khudu'i wa da'ati liman ya'taqidu al-abidu uluhiyatahu, shine ibada. Wal ibadatu, ita ibada, hiya muntahal khudu'i, shine mutukar kankan da kai, wa da'a da biyayya, liman ya'taqidu al-abidu uluhiyatahu, ga wanda shi mai bauta yake kudircewar abun bauta ne. Yanzu ka yi tawassuli da manzo Allah, a zuciyarka kana kudirce annabi Allah ne? Me kake kudircewa? Annabi Muhammadu bawan Allah ne, mafi girman bayin Allah. Baka kudirce annabi Muhammadu abun bauta ba ne sallallahu alaihi wasallam. To kuma kawai sai a ce maka kafiri. Ibada ka kankan da kai, ka yi biyayya ga wanda a zuciyarka kake kudircewa abun bauta ne, shine ibada. Wa mujarradul mahabbati, Sharif ya ce tsantsar soyayya kawai, awi da'ati, ko kuma yin biyayya, la tusamma ibadatan shar'a, ba a kiranta da ibada a shari'a. Yau ba a kiranta kama anna ismal mushriki haqiqatan, kama yadda sunan mushriki a haqiqa, la yantabiqu illa ala mu'taqid uluhiyyat shay'in ghayrillah, baya dacewa ya hau kan kowa sai wanda yake kudirce wancewan wani abun bauta ne ba Allah ba. Amma da an zo an rikita tsari, wanda ake cewa mushriki shine wanda yake kudircewan cewa wane fa abun bauta ne tare da Allah. Duk musulmi ba sa itikadin haka. Amma haka kawai shedanin nan na ƙarshen zamani, kowa a raba maka kaulasa, kowa ya fita daga musulunci, kafiri ne. Jiya ɗazu ina kallon Albani wancan na Zaria, wani bidiyon sa da ya akan waye ya kashe Jafar, yana raba kaulasa ɗin nan kamar me. An ce wannan ya sunan shi, Malam Yusuf Ali, kurtigin arne ne, kafiri ne, ya za a sa mana shi ya limanci a masallacinmu, kaza kaza, arne ne, kafiri ne, kaza kaza kaza. Aka ce yan ɗariƙa kafirai ne, la ilaha illallah ma in suka shigo izala sai an jaddada musu la ilaha illallah. Haka Albani ya faɗa a kasata na uku da yayi akan waya kashe Jafar, ya tuhumi Tijjanawa, ya tuhumi Kadirawa, sannan ya tuhumi yan Shi'a, sannan ya koma ya tuhumi yan Taliban da Alƙa'ida, haka dai. To a kasat na uku za a ji yana faɗan cewa wai Muhammad Yusuf da ɗan Shi'a ne ya dawo cikinsu, wai saboda rashin wayewa sai aka ba shi lasifika wai yake wa'azi. Dan me bai zo ya yi karatu ba? Kuna hauka ku Ahlus Sunna, mutum wai ya tuba daga ɗariƙa ya dawo cikin ku, wai kuma kawai sai ku ce wai a bashi lasifika ya wa'azi. Ai ɗan ɗariƙa in ya dawo cikin Ahlus Sunna, ai la ilaha illallah ma sai an biya mai. Kallon da suke mana kenan, muna sani. Yawwa, kallon da suke kenan. Wa ake cewa kafiri? Wanda ake cewa kafiri mushriki shine wanda yake kudirce cewa wani abun bauta ne ba Allah ba. Haka yi tawassuli ko ka nema albarka abu kawai shikenan ka bauta abu haka kurin, ba kai ka faɗa baka kudirce wannan abun abun bauta bane. Hawa kawai wani ƙato ya ce maka ai ka kudirce wannan abun saboda ya shiga zuciyarka, kawai ya kore ka daga musulunci saboda na ubansa ne, sai ya ce ka fita haka kurum. Wannan bid'atu takfir, Maulana Sharif shi yasa yayi wani littafi akai, at-takfir akbaru mene fitnatin ko akbaru kadarin da ya haka yuhaddidu al-islam wal muslimin fi Nigeria ko fi shimala Nigeria, au kamar yadda dai sunan littafin yake, wannan mimma hada ma'anahu cewa shine mafi hadarin bid'an da yake arewa barazana tun kan a wada matsalar da aka wada su Sharif suka wannan littafin, don wannan littafin takfir din ya fi shekara 25 daga ne ya zo ya almugir. To wannan littafin ina gani in ba hadda ba ta yi sai ne ya fi shekara 25 in ma bai girme mu ba. Wannan littafin tun a lokacin yake nuna wa duniya hadarin wannan takbir din. Ƙarshe da hadarin ya tashi, saboda haka sai ya bullo a Borno din, hadarin takbir din a nan ya bullo, dan da sunan da awon musulunci ana cewa ku kafirai ne, ana halatta jinin ku, ana kashe ku da sunan da'awan ku ba musulmi ba ne, jihadi za a yi a kashe ku saboda duk kun yi ridda, sai kun dawo addini irin nasu. Tun wancan lokacin, saboda hangen nesa irin na Sharif, suka nuna hadarin takbir ɗin nan fa a datse shi ba haka ki. Yau a duniya ba abin da yake wa zaman lafiya barazana irin wannan takbir din. To ku kun ce wa su wani kafirai ne, kamar yadda Maulana Shehu da rubuce faɗa radiyallahu anhu, ku kun ja baki kun ce kafirai ne, su kuma wayannan yesu Sai su aikata a aikace. Kaga ku kuna jan baki, su suna fassarawa ne. Haka ake yi, haka ne mana, haka Shehu ya faɗa. Kun gaya musu zuwa na kafirta, wanda yake kafiri ya yarda ya fita daga musulunci a kashe shi za a yi, su kawai su je su aiwatar. Kaga dan juma ne da dan jummai ai. To Sharif ya ce ba a cewa mutum mushriki kwata-kwata sai in ya zo ya ce ai Annabi Isa Allah ne misali, ya kudirce haka shi ma abun bauta ne, a'udhu billahi ta'ala Allah wa zalika, ko ya ce sai da Maryam ko wani, in ya kudirce haka a zuciyarsa sai ka faɗa mishi haka. A wistiqaqi li shay'in min ibadati, ko kuma ka ce wane ya cancanta a mishi wani abu na ibada, ibadar da Allah ake wa ka ce shi ma za a yi mishi. Kazalika Sharif ya ce haka nan la yuqlaqu ismul muwahhid haqiqatan, ba a sakin sunan mai kadaita Allah a haƙiƙa ga wani mutum illa ala man lam yujazzi tauhid, sai absa mutumin da bai yayyanka tauhidi ba. Fa amana bi rububiyyati llahi wa uluhiyyati min jami'il wujuhi, ya ba da gaskiya da wato rububiyan Allah, Allah shine ya halicci komai, wa uluhiyyati, Allah shi ya cancanci a yi bauta ta dukkan fuska. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fa yakunu mushrikan, mutum sai ya zama mushriki, kafiran kafiri, bi itiqadihi uluhiyatal ghairi, saboda ya kudirce wani abun bauta ne. A wistiqaqihi li ayi juz'in min ibadati, ko kuma ya cancanci wani yanki na ibada istiqlalan wanda yake mai zaman kansa, au ma Allah ta'ala, ko kuma a bauta mishi tare da Allah, ko zaman kansa yake shi ma wannan abun bauta ne da wata ibada da ya cancance ta, kamar yadda mushrikai suke bauta wa gumaka, suna ganin gumakan nan sun cancanci wata ibada wanda gumakan nan zaman kansu suke yi a matsayin iyayen giji a yi musu bautan nan. To ko kuma a'a yana ganin Allah abun bauta ne kuma abu kaza ma abun bauta ne, duka wannan mushriki ne, kafiri ne wanda yake kudurta haka. Sai Sharif ya ce wa ma yasduru min ammatil muslimina, abin da yake gangarowa daga gama garin musulmi, min ihtirami sha'airillahi, na wajen girmama abin da Allah ya girmama na addinin Allah. Shikenan bazancan girmama sha'air ne na Ubangiji, wai daga kai sai a ce maka mushriki. Yanzu wai ruwa ne yake zubowa ko a amizabur rahama a Maka, ko sai mutane suke tsayawa su dan ruwan sama ne yake saukowa, sai ya sauko ta kan mizabur rahama, indarar rahama da ake cewa, sai mutane suke dan yaye jikinsu, ruwan ne da ke su kawai, wai aka dinga shirkanta mutane. Shine aka yi wa Shehu Alawi magana radiyallahu anhu akan wannan fatawa. Yace to yanzu Allah da ya ce ruwan sama wa anzala minas sama'i ma'an mubarakan, ruwa mai albarka ya sauka a ɗaki mai albarka, kuma dan kaya ya jikinka ruwan ya dake ka, ba albarka kake nema da Allah ya sifanta ruwan da gurin da albarka ba, kawai kuma zai a kore ka daga musulunci. Kawai dan ruwa ya sako ruwan sama ka dan yaya jikinka ka zo ya dake indararren rama. Sharif Alawi ya ce mene abun shirka a cikin wannan, kawai saboda shirkar kamar gyaɗa ce haka ake raba ta kamar waina. To da haka wa ma yasduru min amatil muslimina min ihtirami sha'airillahi, abin da yake gangarowa daga gama garin musulmi na wajen bawa addinin alamun addinai, addini na Allah girma, a ba su albarma. Ina misali, sai Sharif ya ce tamassu ibil ka'abati, kamar mutum ya zo ya dinga shafa Ka'aba. So yanzu shafa Ka'aba ne yanzu ya kore ka, wallahi ai waje da kai daga addinin su. Yanzu nan ka zo wai ka shafa Ka'aba, ka shafa ta a fuskar ka. Yanzu abin da Annabi Ibrahim aka ce Annabi Ibrahim shi ne ya tsaya a gurin, annabawa sun tsaya a gurin, mala'iku suna tsayawa, shikenan kawai ka shafa dan neman albarka wanda suka shafa gurin ko suka tsaya a gurin ko suka shiga gurin. Kai wannan ba fa ta kai Ka'aba Allah bace, ba kuma ta kai za ta yi maka wani amfani da Allah bai nufa amfanin ne ya same ka ba. A'a, kawai kana girmama abin da Allah ya girmama ne. Ita Ka'aba shi'air ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi kuma wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna min taqwal qulub. Kai ne da niyan girmama sha'airin Allah, shikenan kawai a kore ka. Awil hajar al-aswad, ko ka je hajar al-aswad kana shafawa. Aw maqam Ibrahim, ko maqam Ibrahim ka je nan ma kana ƙoƙarin ka shafa a jikinka. Awil atabati sharifa, ko kuma dandamali maɗaukaki bi raudatil habibi sallallahu alaihi wasallam, a rauda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka je ka dan shafa raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan dan dandamalin raudan nan, Da Yusuf da ba yake cewa a qabil ala a atabihi muta'addiban musta'addiban mutaladdiban mutahabbiba mutanazziban mutadahiran mutadayyiban wa musalliyan wa musalliman taslima. Yace ka fuskanci dandamalin raudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana mai ladabi, kana mai tausasawa, kana mai tsafta, kana mai fesa turare, kana mai karanta salati, kana mai karanta salami ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ka je wannan guri kana ƙoƙarin shafawa, kai yanzu ba shafawa ba ma, in ka fuskanci shugaba sallallahu alaihi wasallam ka daga hannu kana mai kamun kaba da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa gurin Allah kan bukatarka, sai a juyar da kai Ka'aba. Ko me Ka'aba ta yi ma? Me Ka'aba za ta yi maka? A juyar da kai kallon Ka'aba, a raba ka da kallon Annabi Muhammadu. Ka'aba ta ba Annabi kenan? A'udhu billahi. To wannan ka daga hannu kana addu'a a raudar shugaba yau shirka, shirki ne kai, sai su kore ka daga addinin su ba addinin Allah ba. Ai an fahimta. Sharif ya ce wa ma yasduru min al-ulama'i, abinda yake gangarwa daga malamai wal afadil da manyan mutane, wato manyan bayin Allah, min tawassulihim bi rasulillahi, na wajen kamun kafansu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa tabarrukihim bi atharihi, da neman albarkansu da atharu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau asarun nabi a gonwa aka koyi neman albarkar gurabun Annabi. Su waye suke tsoma riga annaba a ruwa suke sha? Sahabbai ne. Su suke tsoma rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansu da mazansu. An kin yi ciwon ciki ko kin yi rashin lafiya, sai a tsoma rigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwa a sha. Shugaba alaihi salatu wasallam yarsa ce ta yi wa fati, amma ta yi in an gama mata wanka ku sanar da ni. Da aka yi mata wanka aka sanar da shi, ya aka yi rigar sa ya ɗauko ya ce ashirna ha iyahu, ya ce wannan rigar ta zama ita za ta taɓa jikinta, sannan da abin da za a ɗora ma a ɗora a kai, amma dai ta zama ita ce take ɗamfare da jikin ƴata sai da Zainab alaihi salam. Me wanzu Allah zai yake tabo? Sannan gashinsa da ake askewa alaihi salatu wassalam, gashi maɗaukaki da yake sawa a rarrabawa sahabbai da umarninsa, ba su yake yi su je siyar? Eh, ana kokawa kan gashin manzo Allah sallallahu alaihi ya sa a daɗe a dinga tsaya ana rarrabawa, yake rarrabawa. Sahabbai Huzaifa ibn al-Yamani shine, a ba Huzaifa, Khalid bin al-Walid layaye da nasa ya saka a hularsa yake yaki. Akan wannan hular da ta waɗi, wani irin bala'i ne ba mutum nawa aka kashe a sahabbai kan kwabo wannan hular. Aka ce ya za ka mana yanzu akan hula? Dama ka'ida a musulunci duk inda kwamanda ya ja ku sai kun je komai abin nan. Yana jan su gurin inda manyan kafiran suke a wannan yaƙin, kawai shine kwamanda, dole sahabbai su karɓa man baya da wanda suke biye da shi a yaƙin. Aka dinga zubar da musulmi, sai aka ga wai me zai je a gurin, sai aka ga hula ya ɗauko. Yanzu da akan hula ne ka ja mu nan gurin aka zubar da sa, ya ce kai hular gashin Annabi ne a ciki sallallahu alaihi wasallam, ya yi laya da shi ya saka a cikin hular. Gashin nan sahabbai jika shi suke suna sha, ba neman albarka ba ce da atharu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duka mutumin da ya zo ya rufe ido duka ya kafirta masu wannan. Sahabbai suna ta tabbuye. Akwai sahabiyar da manzo Allah ya sha ruwa a gidanta, ba riƙe sunanta ba, ta yanke gurin. Iya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama tallawaran ruwan ya sha, ta zo ta sa abu ta yanke, ta ɗauke gurin, ta zama tana magani da shi. Iya inda manzo Allah ya kama bakinsa ya sha. Yana nan hadisin Riyadu Salihina Nawawi ya kawo. To da haka duka wannan neman tabarruki ne da asar, amma wannan kafirci ne a addinin zamani, addinin yan zamani. Kuma daga ina tushen abin yake? Daga Ibnu Taymiyya. Kullu zalika laysa shay'un minhu yasduqu alayhi ismul ibadati. Duk wani abu da muka ambata ba wani abu guda ɗaya da za a ce mishi ibada ne. Wa bittali sannan daga baya fala yasduqu ismu shirki ala muta'adi minhum la lugatan wala shar'a. Sannan bayan haka ba za ka ce wa wanda yake neman tabaruki da atharun nabi, kaga an ce wannan gashin Annabi ne ya tsoma a ruwa ya sha, ko ya mummurza a jikinsa ya goggoga, ko an ce wannan hula Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa, ko wannan takobin Annabi ne yana shashafa a jikinsa, ko wani abu ya Sharif ya ce ba yadda za a ba zai gaskata a gaya masa sunan shirka ba, la lugatan wala shari'a. Kai ko shirkan luga ko ta shari'a ba za ka Gaya wa mai wannan ba. Sharif ya ce wa laqad athlaja sadri ma ra'aytu fi risalati, wallahi ƙirji na yayi sanyi da ganin abin da wani ɗaya daga cikin wato ma kataba ahadul ulama'i, wata risala da ɗayan malamai ya rubuta ta wal Ustaz Hassan bin Ali Saqaf. Saqaf a yana nan ko shi ma bai rasu ba, yana nan da fejinsa yana gabatar da karatuttuka online a Facebook, wanda ya yi wa Albani raga-raga akan tanaqudatul Albani ɗin nan juz'i 3, yayi wa Albani tsirara, nan ka raunana hadisi can ka inganta shi, nan ka raunana mutum a can ka inganta shi, duk ya fito da su. Sai mutumin da ya dukufa kan gyaran agogo, ya ce mutum ne da ya ci da kansa ya faɗa ya dukufa kan gyaran agogo, ya san agogo, ya san gyaran agogo, shine kuma zai dawo ya ce zai tantance hadisin manzon Allah, wannan bai ingantacce ne, wannan ba ingantacce ba. To shi wannan Hasan Sharif ya ce wata risala da ya rubuta ta sanya kirjina. Ya ce wannan shine al-Ustaz Hassan bin Ali Saqaf al-Husaini ash-Shafi'i, sharifi ne kaga kenan, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren sayyidina Husaini. Yana nan a Facebook muna bin sa, muna ganin karatuttukan da yake yi ko akwai wani littafi na aqida da yake karantawa, na manta ranar, amma da daddare da yake karatun. Ba da an saka ba'd al-ayat wal hadis ahadis, bayan ya koro shashin ayoyi da hadisai, qala sai ce wa min hadhihi al-ayat al-karima, daga wayannan ayoyi masu girma, wal ahadith sharifa da hadisai madauka, yattadihu duhan jaliya, zai fito ka gani karara anna Allah subhanahu bayyana lana, Allah yayi mana bayani anna tauhida, abin da ake cewa tauhidi, huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wannan shine tauhidi, babu abota da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Haƙori wa abu bin muna bai ne mata haƙori ba Allah ba annabi ba. An bayyana haƙora ba da suke koya a tauhidi a ce ai tana da haƙori, to wabu dan muna bai ne shine an ce alaysa qad warada anna la ilaha illallah miftahul janna, sai ce qala bala walakin ma min miftahi illa walahu asnan fa idza ji'a bil asnani futiha laka wa illa lam yuftah laka. Shi ya faɗi wannan, ba Allah ne faɗa wa manzon Allah ne faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Mu dai abin da muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wato wanda ya fi as'adun nasi bi shafa'ati wal man qala la ilaha illa huwa khalisan min qalbi, shine as'adun nasi bi shafa'ati. Da haka a sai ce daga wannan ayoyi masu girma da hadisai madaukaka ya ta duwa da anna la bayyana la anna tauhid huwa la ilaha illa huwa muhammadur, sai ce walam yadhkuri Allah ta'ala fi kitabihi wala nabi sallallahu alaihi wasallam fi sunnatihi anna tauhid yanqasimu ila salati aqsam. Duk Qur'ani ba inda Allah ya ce tauhidi ya kasu, da hadisi ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato tauhidi ya kasu. To yanzu yan bid'a, inda rikakkun yan bid'a ka kira wanda ya kasa tauhidi gida uku, shine rikakken dan bid'a wanda ya zo da abin da babu a littafin Allah, babu a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace tauhidul rububiyyatin wa tauhidul uluhiyyatin wa tauhidul asma'i wa sifatin, ba inda Allah ya faɗa ka, ba inda manzo Allah ya faɗa ka. Bal kai as-sayyid Hassan Ali bin Ali as-Saqaf al-Husaini ash-Shafi'i ya ce bari dai lam yantiq bi hadha at-taqsim ahadun min as-sahabati. Ba su ne masu cewa qurunul mufaddala ba, to babu sahabi ko ƙwaya ɗaya da ya ce tauhidi ya kasu. An fahimta?
Sai su malam ɗan
Eh, babu sahabi ko ƙwaya ɗaya da ya ce tauhidi ya kasu uku. Bal wala ahadun min at-tabi'ina, bal ko tabi'i ƙwaya ɗaya babu. Bal wala ahadun min as-salaf as-salih radiyallahu anil jami', babu ɗaya daga cikin salafus salih da ya ce tauhidi ya kasu.
Ta gaske, salafiya ta gaske.
Salafiyar ta gaske ba ta cuwa-cuwa ba. An fahimta? Ta mutanen Gombe. An fahimta? Wadda aka kware wajen zuwa ofisoshi, ofis ɗin wani ɗan da ɗaurin auren da aka gayya da wanda ba a gayyata ba, da ɗaurin auren da aka ce ai wa'azi da wanda ba a ce ai wa'azi ba, da walimar da za a halarce ta wanda dina ce aka shirya ta mata da maza za a je gurin nan saboda ta su gwamnawa na ce da gwamnawa ne. Duk wannan bid'a ba a kallon ta saboda za a samu daloli. An fahimta? Ga mata da maza an yi iktiladi, amma kuma a gan gurin kame kame. To ba wannan salafiyar ba, salafiya ta sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina ita ce wadda muke magana. To babu wani sahabi da ya ce tauhidi ya kasu uku, babu shi. Babu wani tabi'i da ya ce tauhidi ya kasu uku, babu wani salafu salih An fahimta? Ba salafiyar mu'asira ba, babu wanda ya faɗa haka. Allah ya yarda ga gaba ɗaya. An fahimta? Wannan ba shine abin da sai dai Abul Fatih suka yi muƙabala kusan ta farko farko da mutanen Maiduguri ba, suka ce Maiduguri suka ritsa shi, suka ce ka inda Allah ya faɗa ko manzo Allah ko wani sahabi ko wani tabi'i, ai abin nan abin da bai samu ba kenan. Yau in fan taɓa sama za a bashi, wallahi bai sai kawo ba, ko mawdu'in hadisi babu. Sun maƙala Sharif ya ce sai Hassanu Saqaf ya ce bal bari dai anna hadha taqsima bid'atu, shine zancen magana ba in ji kai Hassanu Saqaf ya ce kasa wannan tauhidin biɗa ne kalfiya mazmuwa wanda ta zo daga baya a ban zargi hadasat. Wai yaushe aka fara kasa tauhidi gida uku ne salu? To ka ji nan, fil qarni thamin hijri, a ƙarni na takwas, ba'ada zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam bi nahwi 800 sana, bayan wucewar zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam da kusan shekara 800, sannan wani ya gano tauhidi ya kasu. An fahimta? Sannan wani ya gano duk wayancan 800 ɗin, ƙarni shekara 800 duk ba a gano ba. Sai a ƙarni na takwas wani ya gano kai musuluncin nan ma fa ba za ka shiga musuluncin nan ba sai ka kasa Allah, sai ka kasa tauhidi uku. Sannan kuma mushrikai ma ba suna da tauhidi. Kuma sannan akwai wanda suke ganin su ma musulmi ne amma mushrikai ne, saboda suna da tauhidi irin na mushrikai amma ba su da. Tun da ake ina aka taɓa sabanta mushrik a Qur'ani a ce wai mushriki wai mai tauhidi ne? Ha, wannan gararan ba ta Ibnu Taymiyya ai da yawa ta. Wala mai qul bi hadha taqsimi ahadun min qabl, shekara 800 ɗin nan da ake magana wanda suka gabaci Ibnu Taymiyya, babu wani wanda ya taɓa faɗa haka. Kamar yadda tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 800 ɗin nan babu wanda ya taɓa cewa ba kyau sai da Ibnu Taymiyya. Eh, ba wanda ya taɓa cewa ba kyau. Haka nan ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nufi daga Kano ka ce ka nufi ziyarar, mun tafi ziyarar Annabi Muhammadu Madina sallallahu alaihi wasallam, wani ya ce wai haramun ne yin haka. Kafin Ibnu Taymiyya shekara 800 ɗin nan ba wanda ya taɓa faɗa haka sai shi. Shi ake cewa shazi. An fahimta? Da haka wal hadafu min hadha taqsim, munufar raba tauhidin nan gida uku inda man qala biyu gurin wanda ya faɗi wannan kasa tauhidi, huwa tashbihul mu'minina, shine kawai a kamanta mu'minai allazina la yasiruna ala manhajil mutafalsifina bil kuffar, wanda ba su bi salafiya yan zamani ba a ce kafirai ne. Shikenan kawai masu ƙaryar salafiyanci. Hikiman tsaro wannan tauhidin uku kawai wanda bai zo ya bi mu akan manhajin ba kawai kafiri ne, dan a kafirta mutane aka tsaro wannan kasa tauhidin gida uku. Bal bar dai takfirum kafirta wasu ɗin nan bid'awa annahum wahadu tauhidar rububiyyah, da da'awan cewa wai su sun yi tauhidi tauhidin rububiyya kasa'ir kufari kaman shauran kafirai bisa amihim dariyin su, walam yuwahidu tauhid uluhiyyatin, wai ba su kadaita Allah kadaitawa ta a matsayin sa na abun bauta ba. Wa huwa tauhidul ibadati, shine tauhidin ibada allazi yad'una wanda suke da awasa ko yad'una wanda suke da awasa. Wa bidhalika, da wannan ne kaffarul mutawassilina bil anbiya alayhi salatu wasallam, suka kafirta annabawa masu yin tawassul ma ai suka kafirta bayin Allah masu yin tawassuli da annabawa alaihi salatu wasallam, aw bil awliya ko da waliyai. Wa kaffaru aidan kasiran, suka kafirta tili mimman yukhalifum, daga wanda suke saba musu fi umurin kasiratin, al'amura da yawa. Yarawna sawaba, wanda suke ganin katari, awil haqqa ko gaskiya ala khilafiya. Ba kadai tawassuli ba, ba duk abin da suka ga ka saba musu in aka cika matsayin sai a waje da kai. Duk wanda ya saba musu akan wani abu, wata tafiya, yanzu nan sai a matsa a yi waje da kai, a ce ka fita daga musulunci. A ne ce kullu zalika sababu, duk wannan abin da yake faruwa na kafirta musulmi, wato wanda yake kashin bayan kirkiro wannan tsiyar shine Alharrani. Ai kai baka san Alharrani ba wala ko ka rabe da shi? To shine Ibnu Taymiyya din, ai sunansa ne ai. Eh, Alharrani ai sunansa ne. Yace ya ani Ibnu Taymiyata, ya nufin dan Taymiyya shine dai sabab wannan, shine kashin bayan kirkiro kafirta mutane. Sharif ya ce in ta biktisa, sai Sharif ya rufa da zancensa wanda da shi za mu rufa. Yace qultu nati inna taqsimat tauhid, raba tauhidi, au fikirat taqsimin tauhid, ko kuma tunanin raba tauhidi wanda yake alqa'ima ala tumatul umma bi shirki, wanda shi kafa tauhidin nan uku an kafa foundation ɗinsa ne a tuhumar al'ummar musulmi da shirka.
Allazi huwa fi nazari ashabil fikra, wanda shi a kallon masu wannan fikirar ibaratun an shirkin akbar, wai ba shirkan ma fa babba ce mai dawwamar da kai a wuta. Domin in tsiyarsu ta tashi, kakka so ka duba littattafan su, ta za a yi Abu Lahab da Abu Jahal sun fi tauhidi daga waɗanda suke yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haka suke rubutawa a littattafan su ne yanzu. Malam Abubakar Wadata ya taɓa nuna mana littafin wani bawabi a library sa ko, yana cewa mai littafin yana cewa Abu Jahal da Abu Lahab sun fi mu tauhidi.
Wai.
Abu Jahal ba
Ina to ya kai wani
yanzu da Abu Lahab, me ya haɗa Abu Lahab da tauhidi wanda Allah ya tsine mai a Qur'ani?
A to ai mutumin ma ya taɓa cewa imanin mutanen Kano bai fi na Abuja ba.
Amma an ce wai a ƙwarai kuwa Jafar ma ya taɓa faɗa, ba na ya ce mutanen Najeriya ba gaba ɗaya, ya ce imanin su
Mutanen Najeriya
Akwai aiki ko?
bai wuce na Abu Jahal ba, da haka akwai aiki a gaban su.
akwai aiki a gaban
Subhanallah.
Shi ne za a yi jihadi da aka kashe mu a kafa daular musulunci.
Subhanallah.
An fahimta? Wawwal kufuru al-mukhrij anil milla.
a ƙaƙale mu.
Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu ya ce abun banibi wai kafirci ba mai fitar da kai daga milla ba, daga addini. Iya asasul fikiri takfiri, wannan shine foundation na tunanin na fikira ta kafirta mutane. Allazi itaqadahu majmu'atun min al-mutashaddidina, wanda wasu jama'a masu tsanantawa suka kudirce shi. Allazina yantamuna ila al-madhhabi salafi al-mu'asir. An fahimta? Wanda suke danganta kansu zuwa salafiyanci, amma Bashar ya ce salafiyancin na zamani, eh, salafiyanci al-mu'asir dan zamani. Wa huwa madhhabun, wannan salafiyancin na zamani ba su cewa wai Sharif ai shi manhajul wasani mu mun cika zawa bawa mun cika kaza. Ba ku san Sharif ba, ba ku karanta littafan Sharif ba. Wanda duk yake nuna wai Sharif baya raddi ko baya kausa, ba ka san Sharif ba. To ka zo ka ɗauko littafan Sharif radiyallahu anhu ka gani. Mu falila alhamdu dan wanda suka zo mana hannunmu muna karantawa, muna dubawa, kuma muna ɗaukowa muna ɗan tsakurawa mutane muna karantawa.
Da Hausa ne dai baya.
Wa huwa mazhabun, Sharif ya ce wannan mazhabin salafiyancin zamanin mazhabi ne da la alaqata lahu bis salafi salih la min qaribin wala min ba'idin, bai da alaka da salafus salih ko a kusa ko a nesa.
Magana.
Fa huwa ala haqiqati, wannan mazhabin da ake cewa masa salafiyanci a haƙiƙa mazhabun ya ataqidu kufral mujtama, wato mazhabi ne da yake kudirce kafircin society gaba ɗaya,
Subhanallah.
min hukumati, gwamnati kafira ce. An fahimta? Wannan salafiyancin ba duk su Buhari kafirai ne a gunsu, su abin nan duk kafirai ne, kawai dai ana rinkudawa ne saboda daloli a hannunsa.
‘Yan boko haram kenan.
An fahimta? Kawai ana durƙusawa ne wa har su wasu abin nan.
Subhanallah.
Ka je ka bi wannan, me yasa? Saboda ai ga constitution nan.
Alhamdulillah.
An fahimta? Hukuma da sha'ab da al'ummar garin duka kafirai ne. La'annar mujtama inda kufaru bil usala, society a gunsu asali kafirai ne. Me yasa? Da tawassuli wa tabarrukin bi yau da society suna yin tawassuli da annabi, suna neman albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Au kuffarun, ko kuma kafirai bitta da'ida a wallahi annahum itaqadu islam wal huwa bil haqiqati ghayr muslim, wai wanda ba musulmi ba ne a gunsu. Kaga mu yanzu muna itikadin wayannan gwamnonin da shugabannin duk musulmi ne, abin da suka yi na rantsuwa da constitution da waye wannan sun yi a sabila da sabo da waye tuba, in suka yi la ilaha illallah suka dawo suka yi abu sun tuba. An fahimta? A'a, su ina, ai mu din ma da muka yi itikadin wanda ba musulmi musulmi ne, mun fita daga musulunci.
Subhanallah. Wai.
An fahimta? Kal hukamil almaniyin, kaman gwamnati wanda suke bin tsarin, wato wannan tsari na turawa ɗin nan. Farrazi bil kubri kafirun kada fi nazi, wanda yadda da kafirci ma kafiri ne yanke a duban su. Fafham al huduratal kamila, Sharif ya ce ka fahimci wannan hadari boyayye fi itiqadi taqsimin tauhidi, a cikin wanda suke kudirce raba tauhidi gida uku. Ku lura da wannan hadarin boyayye. Kad yuqalu, a iya cewa ina aqida taqsimin tauhid, aqida ta raba tauhidi gida uku, law khalat min tilkal agrad sayya, da ta wofinta gabarin wannan miyagun manufofi fi nufusi ashabi, a cikin zukatan ma'abotanta, min takfiri sawadil ummatil a'zam, na kafirta dandazan al'umma mafi girma, bi sababin tawassuli bil anbiya, sababin sun yi tawassuli da annabawa, war rusul da manzanni, wa salihin da salihai, aw tabarruki bi atharin, ko neman albarka da guraban su, lama biha shay'un yu'aw. Kaji zance na adalci, da dan an kasa tauhidi gida uku ba wani abu da za a aibata a ciki.
Gaske.
Da kasa tauhidi gida uku Ya hukunta ga wannan fikira mummuna ta kafirta wanda ya tawassuli da annabi, da wanda ya tawassuli da annabawa, da wanda ya nemi albarkan manzo Allah sallallahu ko gurbin manzo Allah sallallahu ko tawassuli da waliyai ko gurabin waliyai.
Ta kafurta mutane.
Yanzu da Annabi Yusuf ya ba da rigar sa ya ce ku tafi da ita gurin ba iza habu bi qamisi hadha fa alqu ala waji abiyati basira, ga riga ta nan ku watsa ta zai idan sa zai buɗe. Ba neman albarkar rigar Annabi Yusuf annabi Yakubu yayi wa idan sa ya buɗe. Kuma yaka kafirta masu neman albarka.
Kadu yaqtatiluna fi wudu'i.
Hadarin da yake ka gani ruwan alwalan manzo Allah sallallahu da sahabbai suke yin kusan yaki akan ruwan alwalansa, kamar yadda muka faɗi gashi ma da kakin annabi zazan ya tubar ba sa bari ya dira a ƙasa, za su dinga mulka a jikinsu.
Mm.
Yanzu hadarin kafirta mai neman albarka asaru na annabawa, har sahabbai ka kafirta, har annabawan.
Gaske, gaske. Inda annabi ya fita yayi ba.
Ka gani, a'udhu billahi. To kaga kuwa wannan salafiyar zamani ba mu ba ita insha Allah. Walakin ma da mu yaji Allah ta hariba, in an raba tauhidi gida uku, babu kafirta mai tawassuli, babu mai kafirta kaza, duk ba wannan miyagun aqidin ƙarƙashin abu ne mai kyau a ce tauhidin uluhiyya da rububiyya kaza, amma ya a kuke da kasa tauhidi kuma ya ce wai wanda ya tawassuli da annabi wai bai da tauhidin uluhiyya.
Ƙara muku lafiya. Gaske.
Amma ba na Ibnu Taymiyya tauhidin yawwa, ba na Allah da annabi ba, dan kan mu da mu. Walakin ma da mu ya Allah tahriban, muddin sun dawo suna sanya wannan musanyawa tabdilan da canjawa lis sunnati ga sunna wa wasilatin, kuma sun ɗauki kasa tauhidi da ukun wata hanya ce lita haqiqi a garadul fasida, dan su tabbatar da wasu miyagun aqidunsu. Natijatuha, abin da yake haifarwa wannan kasa tauhidin gida uku, tafriqul ummati, rarraba kan al'umma, wa tashtiti kalimata, da raba kalmata, wa mufaraqatil jama'ati, da rabuwa da jama'a, wanda duk musulunci ya hana haka, wa mukhalafatu salafi salih, da saba wa salafus salih. Fa innaha, ita wannan aqida, walau khalat min zalika, da ta hukunta gaban haka, fala yajuzu tasamu wa awfiya, kai ko ta hukunta da haka, shari'a ce kai ka arabanta musu a ciki.
Gaske.
An fahimta, kai ko ta rabu da wannan din ba ka arabanta musu cikin. Wawadu a fili yake anna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki, amara muslima, umarci musulmai bi an ya atasimu bi hablihi jami'a, su riko da igiya Allah baki da, wa yatajannabul furqata, su rabu da rarraba. Wallahi da mutanen nan suka zo aka rabu.
Gaske.
Washiqa da saɓani, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya kun ne ku ji tsoron Allah mutukar tsoron Allah, wala tamutunna illa wa antum, kar ku yadda mutuwa ta riske ku sai kuna masu kadaita Allah. Wa atasimu bi hablillahi, ku riko da igiya Allah, ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, jami'an, ko alqur'ani gabaki ɗaya, wala tafarraqu, kan raba. Wannan kasa tauhidi gida uku raba kan al'umma yi wallahi. Da al'umma a daki karni shekara 800 ana tafiya kan duk galibi mazhabin da yake ya shugabanci al'umma a duniya shine mazhabin ash'ariya da maturidiya. Nan dandazon manyan jagororin musulunci suke mazahib al-arba'a, ko ka samu mutum ba maliki ko ba shafi'i ko ba Hanbali ko ba hanafi, haka za ka samu manyan malaman musulunci ɗin nan ɗayan mazhabobin nan suke bi guda huɗu. Kuma a ɓangaren aƙida suna bin ɗayan mazhabobin nan na asha'ira ko maturidiya su suke bi. A haka aka tafi sai da wayannan suka zo suka raba tauhidi nan. To Allah ya ce wala tafarraqu, kakkura raba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya gare ku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka kasance magautan juna, fa allaba baina qulubikum, Ubangiji ya taro tsakanin zukatanku, fa asbatum, sai kuka waye gari ikwanan, kuna ƴan uwa, bi ni'imati, da sababin ni'imar da Allah ya gare ku, wa kuntum, kun kasance ala shafa absa bakin mufaratin rami minan nari, na wuta, fa an qazakum minha, sai ya tsamo ku daga gare ta. Kazalika, yadda aka yi muku bayanin nan, haka nan yubayyinu Allahu lakum ayati, Allah yake bayyana muku ayoyinsa dalla dalla, la'allakum tahtaduna, dan ku shirya. Wannan aya tana umartar mu da mu haɗe kai.
Gaske.
Amma da wa za mu haɗe kai? Da wanda suka yadda mu musulmi.
Gaske.
Wanda yadda kai ba musulmi ba ne ba, me ina kai ina haɗin kai da shi?
Babu.
An fahimta?
Babu.
Yawwa, ko da aka yi wannan maja akan wannan kes ɗin, abin da ya sa muka yi maja domin ana haɗuwa a yaƙi
Sun yadda ne.
Eh.
abu mummuna da wanda yake arni ma yaka haɗu ka yaƙi abu da shi.
Gaske.
Ai an fahimta? Da hankalin wasu ya tashi, yan uwa, ana ta ganin wai ko mun yi wanda suka yadda mu musulmi ne a cikin su sun shike na wannan su muna tafi.
Kuma yanzu duk sun ɗan sassauka ai yanzu.
Amma wanda suke kan aƙida irin ta Albani, irin ta Jafar, ina wannan ai ba Ba haɗi. Saboda su suna itikadin duk da dai shi Jabir na taɓa ji ya ce ku muna itikadin ku musulmi ne, kawai dai yan bid'a ne.
Eh, tabbas.
Yawa ya faɗa a lokacin da zai mubahala da maulidi ko shi Albani ne da ya ce mu arna ne, mun shigo izala ma la ilaha illallah ya sai an biya mana, ba mu iya ba. Ɗazun nan na ji shi yana a kasan na uku na wannan, to kaga irin su kenan. To alhamdulillah, wannan shine raddin da Sharifi akan kasa to abin da muke nake so in yi kira wa ƴan uwa, musamman wanda suka bibiye mu da wanda za su ji mu da wanda saƙon mu zai kai kunnuwansu, shine akwai wanda suke ganin kamar muna tsanantawa mazhabin mu da Sayyidi Abul Fati Asani, sun Sayyidi Nasir, da ana ganin mushaddidai ne, ana shaddada, ba a san zama na ba a san haɗin kai ba, ba haka ba ne.
Ƙara lafiya. Saka alheri.
Ku koma littattafan Sharif, in kuma wasu suna da awan cewa su Sharif suke bi radiyallahu anhu, suna ganin cewa mu mushaddidai ne ko waye, to su ɗauko littattafan Sharif dan Allah su dinga sawa suna biya wa mutane.
Gaskiya ne.
Sharif ya yi littattafai kusan a dukkan fanni, yana da littafi. Da Allah a ɗauko wannan littafin a sawa mutane mana. Ina mamaki, duk ga littattafai nan Sharif ya wallafa su, kusan ba wani fanni da muke da buƙatar wani ya mana littafi a kai face Sharif ya mana littafi a kai.
Gaske.
To a ɗauko a saka mana, sai a tafi gantali ta lalubo wani littafin wani, littafin wani, littattafai duk muna da su. A ɗauko na Sharif, ɓangaren hadisi Sharif yana da littattafai, ɓangaren aƙida Sharif yana da littattafai, ɓangaren mustalahu Sharif yana da littattafai, ɓangaren sira gashi nan siratu rasul ala Sharif yana da littattafai,
Ɓangaren komai. Ba wani gu da bai lugan nan duk.
fiqhu Sharif yana da littattafai, duk ga sunan littattafansa. At-tasawufu Sharif gashi nan yana da littattafai, Annahjul Hamid, ga littattafai nan na tasawufu ga sunan ya wallafe su.
Mm. Sosai kuwa.
To ku zo ku biya mana littattafan Sharif, littattafansa wanda suke karɓaɓɓu masu albarka, wanda Allah ya karɓa, duniya ta karɓa, littafi daga bakunan mutane masu tsarki wanda Allah ya yarda da su, suka yarda da Allah, Allah ya yarda da su, kuma duniya ta yi musu shaidan ilimi. Da Allah ku fito wannan littattafan nan na Sharif ku dinga karanta mana, ana karanta wa ƴan uwa domin alhairan da wannan littattafai suka kunsa, kuma a yaɗa fikiran Sharif radiyallahu anhu cikin al'umma, domin ita ce fikira wadda take salimiya, wadda take tafiya da sunna da ta gaskiya, da Qur'ani na Allah wanda Allah ya sauka mana fahimta mai kyau, da kuma fahimtar sahabbai salafus salih, da kuma fahimtar dandazon al'umma mu'minai akan ta aka tafi. Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana dace. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa